Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Don da kuke sauraron mu a wannan lokacin Qibla FM, muna ce muku salam, muna ce muku kuma welcome. Za mu zo mu cika alkawalin da muka yi muku cewa za mu zo mu yi tattaunawa tsakanin mu da bawan Allah mai suna a Sheikh, wato Tahir, a Sheikh Tahir Umar Suleiman wanda ke Bauchi, Nigeria. Shi zai join mu. Wasu kun ji muryar shi kan radio equipment ku, wasu kuma za ku gan shi on your screen. Ana ƙoƙari a gyara mishi camera nan ya bayyana da kyau. A technicians da ke tare da Sheikh su duba camera shi na kuma su gyara mishi. Wanda kuke saurara, ku za ku ji muryar shi ba da jimawa ba. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site ku access resources mu. Let's go straight mu fasa kwai on Qibla FM tare da wannan bawan Allah. Now, brilliant. Welcome to Qibla FM once again. Sheikh Suleiman, waɗanda suke tare da shi technician su duba mishi kyamaran shi ya maso goshin shi. Muna so a yi ƙoƙari a bari ya bayyana a tsakiyan wangan. Na ce haka zai fi. Yanzu an fara wani gyarawa kaɗan. Shi sa waɗanda kuke kallo screen ku za ku gan Sheikh Suleiman shi kenan kan screen. Muna fata su gyara camera na little bit, ya gyara shi, a sauko da shi kasa kaɗan ya so a gan shi domin yana nisa kaɗan. Ina ce ya maso too close zan ce. Sheikh Suleiman, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Salamu
alaikum. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mustapha.
Sheikh, ya gajiya, ya iyali?
To alhamdulillahi, yaya kuke, yaya al'amura kuma?
Alhamdulillah Sheikh, mun gode ma Allah. A alkawalin da muka yi, Shi Allah ya ba mu sa'a ga kanan kan Qibla FM, za a zo a cika wani alkawalin nan.
To masha Allah.
Kuma karatun da ka zo muna da shi yau ka wato three chapter ne. Kuma zan bari kai ka introduce chapters nan, sannan ka duki abin magana mutan duniya cikin ƙasar mu United States of America, wanda suke Canada, wanda suke South America, suke Europe, Asia da kuma Africa, Australia sun take seats. Za mu ji wannan very expensive karatu. In brief, ka ce Izala, wato ɓangaren Izala da wani fahimtansu da suke da shi in ya zo wasu ababen da yake ya gano manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce double standard ne, abin nan ba wato straightforward cikin shanin na. Sheikh, ba da ɓacin lokaci ba, ka doki abin magana ka ci gaba da bayanin Qibla FM. In ka sauke, mun zo mu mika maka wasu couple of questions ya so mu wrap up. Go ahead, Sheikh, on Qibla FM.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil khalqi wa azzil mursalin. البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الضر الفاخر العلم الظاهر المحمود الأحمد العبد المعيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. To ‘yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka alkawarta wa mutane cewa cikin yardan Allah da ikonsa muna ɗauke da karatu na musamman dangane da waɗansu bayin Allah waɗanda sun kasance suna yawan hukunta sauran al'ummar musulmi wadda aka fi sanin su da Wahabiyawa ko 'yan Izala. Me nake nufi da cewa an san Wahabiyawa ko 'yan Izala da hukunta al'ummar musulmi?
Shine cewa a cikin musulmai an sani su ne waɗanda suka fi fitowa fili suna nuna cewa ƙungiya kaza ko ɗarika kaza ɓatattu ne, halakakku ne, sakamakon suna aikata wani abin da su wa'yancan ɗin suke ganin bai dace ba. Misali, in abun in ba da misali ne, al'umman musulmi gaba ɗaya da ɓangaren Shi'a da ɓangaren ahalin sunna, in ka cire ɓangaren Wahabiya ko Izala, za ka iya ce al'umman musulmi gaba ɗayansu suna maulidi. To su 'yan Izala ɗin ko kuma 'yan Wahabiya sai suka hukunta wannan al'umman musulmin da cewa wai duk al'umman musulmin nan ɓatattu ne, sakamakon suna maulidi, kuma a wurinsu maulidi bid'a ce. Ba kawai bid'a ba, hukuncin wadda ya aikata maulidi a wurinsu shine wuta, bisa dogaro da hadisin da manzan Allah yake cewa abin nan wadda yake magana akan bid'a ko kuma wadda ya aikata wani abu wadda ba umarninmu a ciki an mayar masa. To bisa dogaro da wa'annan hadisai sai su yi hukunci ma al'ummar musulmi da cewa batattu ne kuma 'yan wuta. Alhali idan da za a bi na dogaro da irin wa'annan nassi ɗin, to za a yi abin da Larabawa ke cewa la yabqa hajarun ala hajarin, babu dutsen da zai wanzu akan ɗan uwansa dutse. Don haka ne muke cewa fahimtar su akan ma'anar wa'annan nassosin akwai kuskure. Idan kuma aka ce ba kuskure, to sai mu ce mun yarda yanzu da abin da suka faɗa jadalan. To yadda za su ɗora abun a kanmu, mu ma bari mu ɗora a kansu. Misali, sun ce wannan bid'a ne, inna kulla bid'atin dalala, dukkan wani bid'a ɓata ne, wa kulla dalalatin finnar, dukkan wata ɓata a cikin wuta take. Kenan tunda manzon Allah bai yi maulidi ba, a wurinsu ta zama bid'a. Kenan mu da muke maulidi 'yan bid'a ne, 'yan wuta ne. To mu ɗauko aron wannan abin da suka yi amfani da shi da wannan mizani ɗin, mu ma mu ɗora abin da suka faɗa a kan mu ɗin mu ɗora a kansu. Misali, sai mu ce idan aka ce dukkan abin da annabi bai yi ba bid'a ne, kwanan nan mun ga an yi wani tarurruka a Kano wadda aka kira da makon sahabbai. Shin annabi ya yi wannan makon? Shin su kansu sahabbai sun yi wannan makon? Shin tabi'ai sun yi wannan makon? To tunda ba su yi ba, annabi da sahabbai da tabi'ai ba su yi ba, kenan duk waɗanda suka aikata sun yi bid'a, kuma matsayinsu shine ko sakamakonsu shine wutan jahannama? A ƙarshe su za su ce maka a'a, mun yi ne saboda dalili kaza da kaza da kaza da kaza. To irin waɗannan dalili kaza da kaza da kaza su ma masu yin maulidi suna da shi. Za ka ji suna cewa ɓangaren 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Su ma kuma in an bi ta daga-daga, in ji Hausawa, na ƙurya zai sha kaye. Domin su ma in ka bi maganganun da suke yi, za ka tsinci zamewa kamar yadda ake iya samun wasu daga cikin 'yan Shi'an ke yi.
To amma tunda ba karantarwan Shi'a ba ne, baka da hujjan ka ce 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Ko da kuwa an samu ɗaiɗaiku ƙafansu ya zame sun yi zagin, domin hatta a cikin Ahlus Sunna ana samun waɗanda su ma ƙafansu ke zamewa ka ji sun yi zagi. Mustapha, ba don ban san yanayin lokacinmu ba, da zan so a buga mun misali da malami guda ɗaya.
Na'am.
Wadda shine marigayi Muhammad Awwal Albani Zaria.
Na'am. Wanne?
Wadda wannan bawan Allah ya yi magana a kan sahabbai, kuma maganganun ba daɗi. Ba za ka gane ba daɗi ba sai inda an ɗauko maganganun da ya akan sahabban an ɗora a kansa ko a kan iyayensa, nan ne zai gano cewa ba daɗi.
Na'am. Shi yasa Sheikh Na'am.
Idan har zai yiwu, to a danna mana.
To, Sheikh wato Tahir Umar Suleiman wanda ke daga Bauchi, Nigeria, ya soma bayani, ya ce wai a buga for reference, mutan duniya su ji sannan ci gaba. Akan haka nan za a buga wannan abin nan yanda ya request. Shi yasa waɗanda kuke tare da mun Qibla FM, mu saurara wannan murya na Sheikh marigayi Sheikh Albani Zaria. Roll it on Qibla FM. Na'am.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne.
Ana ina ce
Su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele Ai terrorizing mutane.
mu make sure kamar Sheikh kuma yana ji. Shi yasa Let's do something here.
Ina ji, ina ji.
Annabi bai yi
Eh, kana ji, amma wasu sun ba mu wasu heads up wai su ba su ji ba. Shi yasa jama'a hold tight, ya so mu make sure kaman kowa yana ji kuma a ji shi kuma da kunni na basira, sannan Sheikh ke ci gaba. Shi yasa za mu roll wannan clip nan back. Na'am. Eh, a roll muna shi, a roll muna shi yanzu. Sheikh, kana ji?
Ina ji.
Bai yi musu kul huwallahu kafa uku ya tsine musu.
No, roll it back.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a shagiya a fito ana tambele ai terrorizing mutane. Annabi bai yi musu kul huwallahu kafa uku ya tsine musu albarka ba, sai jawo su a jika ya gyara su. Daga ƙarshe su suka zama alkhulafa'ur rashidu. Manzo Allah ya ce a kwaikwaye su, su ne mutanen kirki. A jiya sun fi kowa lalacewa a duniya.
Ina ce Sheikh, mun buga maka, kaji mutan duniya ji. Bismillah, Sheikh.
Yawa, a cikin wannan magana ga Sheikh Albani yake yi, cewa yake yi su Sayyidina Umar 'yan club ne, su Hamza 'yan daba ne. Ya ce su Sayyidina Ali, ko da yake Sayyida nan ni ne na faɗa, ya ce su Ali, ya ce 'yan kulob ne, suna zuwa ne su sha giya su fito suna tambele, su yi terrorizing mutane. Sai ya ce amma wai Annabi bai musu kulhuwallahu ya tsine musu ba, wai sai ya jawo su ya shiryar da su. Sai ce wai a da a baya sun fi kowa lalacewa, amma yanzu kuma su ne kulafa'ur rashiduna. To, a nan abin da nake so in ce, idan wannan bawan Allah yana nufin cewa da Khalifa Umar da Hamza a baya sun taɓa yin wani abu wadda ba musulunci ba ne, a lokacin ne suke dabanci da yake faɗa? To shi Imam Ali ai ba haka ba ne, bai taɓa yin wani abu wadda ba musulunci ba.
Imam Ali tun yana yaro, tun yana ɗan shekara 8 a gidan manzan Allah ya tashi. Shi yasa wasu ke ce masa karramallahu wajhahu, Allah ya girmama fuskansa, saboda lam yasjud li sanamin qattu, bai taɓa yin sujada ga wani gunki ba. Sannan idan aka ce Imam Ali alaihi salam yana shan giya, ana nema a zagi manzan Allah ne, domin a gidan manzan Allah ya tashi, ana nema ne a ce a wannan gidan ya koyi shan giyan. So saboda haka abinda marigayi Awwal Albani ke faɗa ba haka ba ne. Na'am, akwai wata riwaya a cikin Tirmizi wacce take nuna cewa wai Imam Alin wai da kansa ya ce Abdurrahman ya kira su zuwa gidansa, sai suka ci abinci, sai suka sha giya. Shikenan wai sai Imam Ali ya tashi zai ba su sallah, wai sai ya caccakuɗa ayoyin wurin la a abudu mata abuduna, ya ce a abudu mata abuduna, wato wurin ba zan bauta ma abin da kuke bautawa ba, sai Imam Ali ya ce zan bauta ma abin da kuke bautawa, gunki kenan. To wannan riwaya bata inganta ba jumlatan wa tafsilan. Mu dai da ake ce muna zagin sahabbai, yanzu mu ne muke kariya ga wannan babban sahabi wadda manzan Allah ya raina, wadda manzan Allah ya yi tanadin ‘yarsa gare shi, wanda manzan Allah ya ce shi daga gare ni yake, ni daga gare shi nake, wadda manzan Allah ya ce babu mai son ka sai mumini, babu mai ƙin ka sai munafiki, wadda manzan Allah ya ce Allah na son sa, shi ma na son Allah, manzon Allah na son sa, shi ma na son manzon Allah, wato Imam Ali alaihi salam. Imam Ali alaihi salam, in ka duba wannan hadisi da take magana akan cewa ya sha giya,
Kibla FM.
za ka ga ɗaya daga cikin ruwat wadda ake kira da Ata bin Sa'ib. Wannan bawan Allah ya kasance akwai riwayoyinsa wadda in suka zo ta wani hanya daban ana amfani da su, in suka zo ta ɗaya hanyar kuma ba amfani da su, domin waɗanda ake amfani da su su ne kafin ya tsufa ya ruɗe ya koma yana caccakuɗa abu. Su kuma waɗancan wadda ake amfani da su su ne wadda bai fara cakuɗawa ba, bai ruɗe ba, su kuma akwai hanyoyinsu daban. To idan ka dubi hadisin za ka ga an rawaito hadisin ne ta hanyar da ba a amfani da hadisin, domin ta waɗansu mazaje ne waɗanda ba su fara rawaito hadisi ba a wurinsa sai lokacin da ya ruɗe ya tsufa ya koma yana caccakuɗa hadisai. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, tabbatar da wannan hadisi cin mutunci ne ga manzan Allah. Domin me? Domin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai koyar da Imam Ali shan giya ba. Shi kuma Imam Ali alaihi salam bai je ya koyo shan giya a wani wuri ba. Saboda haka wannan abun yana daga cikin ƙazuffa da aka yi ga Imam Ali alaihi salam. Sannan abu ne mai sauƙi wanda ya yaƙe ka da takwabi don ya zo ya maka sharri. To kaga akwai wannan.
Don haka ne muke cewa maganar da wannan bawan Allah ya yi cewa su Aliyu 'yan kulob ne. Kaga da farko ma tukunna hatta hadisin da na kawo ɗazu na yi bayaninsa cewa ya a gidan Abdulrahman ba a kulob ba. Shi kuma wannan malami cewa ya su Aliyu 'yan kulob ne. It means giyan ma da ake sha ɗin ba a cikin gida ake sha ba, a kulob ake yi. Sannan ya ce yakan fito yana tambele kuma ƙarshe ya terrorizing wani. To wannan idan ba zagi ba ne na sahabi, to menene zagi? Me yasa zai zamo duk lokacin da waɗannan wahabiyawa suka buɗe baki za su ce 'yan shi'a na zagin sahabbai, ko da kuwa ba su taɓa jin zagin a bakinsu ba? Amma su kuma duk abin da suka ga dama za su faɗa akan sahabi,
Kibla FM.
ko da abin da suka faɗa bai inganta ba. Ɗaya kenan. Wannan Larabawa suna kira da cewa ramatni bida'i hawan sallah. Akwai ciwo a jikinta sai ta wurga mun ciwon, ta silale ta tafi. To shine wannan abin da suke yi. Wannan na ba da misali ne akan mu 'yan shi'a cewa ga abin da suke cewa muna zagin sahabbai. Wato Mustapha, akwai wadda ya ƙware wurin zagi da cin mutunci da ƙazafin 'yan shi'a. Mun taɓa haɗuwa da shi za mu yi muƙabala a kan wannan ƙadiyar cewa 'yan shi'a na zagin sahabbai. Sai na ce masa, a matsayinka na wadda ya sanni sama da shekaru 20, ko za ka taimaka ka kawo mun wuri ɗaya da na zagi wani sahabi? To haka dai muka gama tattaunawa bai kawo ba. Sai dai ya ce a littafin ku an ce kaza. Ni ma kuma sai in ce masa ai ana ma an ce kaza. Misali, Mustapha, idan mutum ya duba cikin Sahihul Bukhari, Kitabun Riqaq, babun fil haud, zai ga cewa a ciki akwai hadisi da ke nuna cewa manzan Allah ya ce za a zo da wasu mutane. A wani riwaya ya ce hatta iza araftuhum. A wata riwaya manzan Allah ya ce yu'ta bi ashabi, za a zo da sahabbaina. A ƙarshen hadisi dai manzan Allah zai tambata ain ina za a kai su? Qala ilan nari wallahi, za a ce wallahi wuta za a kai su. Qultu wa ma sha'anuhum, zan ce me yasa za a kai su wuta? Qila innahum irtaddu ala adbarihimul qahqara. Za a ce sun yi ridda ne a bayanka da kaɗan da kaɗan. Wannan yana cikin littafi cewa a cikin littafi mafi inganci na ahlus sunna an ce akwai sahabban da za a kai su wuta. Wannan riwaya da ya faɗa ya sake maimaitawa a ƙarshe bin natija ya fitar da natija cewa fala urahu yukhlasu minhum illa mithli hamalun ni'am. Waɗanda zan ga sun tsira a cikinsu ‘yan kaɗan ne, su ne hamalun ni'am, ibara ne anil ƙilla akan kaɗan. To gashi a cikin riwaya mafi inganci na ahlus sunna yana nuna wasu daga cikin sahabbai za fa kai su wuta. Banda haka in ka koma Muslim za ka tsinta cewa a cikin Babi na munafikai da hukunce-hukuncensu, za ka ga ana cewa manzan Allah ya ce inna fi ashabi 12 munafiqan, akwai munafukai 12, thamaniyatun minhum la yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi thammil khiyam. Wato takwas daga cikin 12n ba za su shiga aljanna ba har sai raƙumi ya bi ta kafan allura. Wannan yabon sahabbai ne? So amma kuma duk da haka, duk da wayannan riwayoyi sun inganta, zaka ji sun tafi akan wata ka'ida wacce ba ta ciki, ba aya bace ba kuma hadisi ba, cewa me? As-sahabatu kulluhum udul, dukkan sahabbai adilai ne. So kaga in aka bi irin wannan al'amarin sai mu ce to me yasa kuke zargin mu da abin da yake sami a cikin littafin ku? Man kana baituhu min zujajin fala yarmin nasa bil hajar. Wadda yake cikin gidan gilashi, Mustapha baya jifan mutane da dutse. Wannan kenan. Sannan a ɓangaren abubuwa da suka shafi wasu 'yan uwanmu 'yan ɗarika, za ka ga dai waɗannan wahabiyawan suna sukansu da wasu abubuwa wadda su ma kuma wasu abun suna yi. Kenan da mu da 'yan ɗariƙan duka wahabiyawa sun samu a gaba suna sukanmu da wani abu, alhali su ma suna yi. Misali, abin da zan buga misali a kai shine abin da na fara magana a kai, shine batun maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ji suna cewa duk son da kake ma annabi ka kai sahabbai ne kenan, tunda baka kai sahabbai ba suna nufin kar ka yi wani abu sai sahabi ya aikata wannan abu. To alhali kuma in ka duba din za ka ga suna aikatawa din, kuma su kuma suna aikata abin da sahabban ba su yi ba. Misali da zan baka a nan shine, sahabbai sun yi makon su ne? Ba su yi ba, amma gashi yanzu ku kuna makon sahabbai. Duk da mu a wurin mu yin makon sahabbai ba laifi ba ne. Ku ne da kuka ce yin kwana ɗaya ana jawabi akan manzo zo da ma'anar maulidi bid'a ce. Amma mu ba mu ce kuma ku da kuka yi makon sahabbai kun aikata bid'a ba. Sai dai abin da kawai muke ce muku shine, idan kana ganin wani sahabi ya ba da gudunmawa ma musulunci, to ina ga wadda shi kuma shi ya zo da musuluncin gaba ɗayanta, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a daidai wannan wurin ne nake so in ba su shawara, kamar yadda malamin su ya taɓa faɗa, marigayi a Sheikh Awwal Albani, da nake so yanzu ka danna jawabinsa a inda yake bayani akan cewa hatta mu ma ba mu kyauta wa manzan Allah ba. Amma insha Allahu in aka danna aka ji, zan tabbatar da cewa mu da muke maulidi mun kyauta, su ne ba su kyauta ba. Saboda haka a danna wannan jawabi nasa.
No. Kuna sauraron on Cable FM, gashi nan requesting da Sheikh ya ce a buga, za mu buga on Cable FM a rolling shi yanzu nan muji. Na'am.
Na'am. Wasu kuma wai ba su ji, shi yasa mu holding shi nan tight. Wasu ba su ji wannan ba, ba su ji abin da yake fada, shi yasa fa wannan mutane.
Ni ma ban ji ba.
Kai ba ka ji ba ko? To ya kamata mu magance shi sannan ya so a make sure kamar an ji abin nan. Domin Sheikh na build, excuse me, yana build wasu key points ne da yake ya ba da ma'ana ƙwarai in aka ji wannan abin da yake Sheikh Albani ya fadan nan, sannan mu ci gaba. Shi sa wanda kuke tare da mu on Qibla FM, ku hold tight, ya so a samo wannan abin mu ji da kyau.
Mutumin nan Muhammad. Who is he?
No, start over. A fara tun farko. Yanzu ya soma maganan nan. A buga muna tun farko.
Musulmi ma sun yi wa manzon Allah laifi. Malami nawa ne ya kira taron ƙara wa juna ilimi da lacca da wa'azi akan a zo a san waye manzon Allah? Me tarihin shi? Menene ɗabi'un shi? Yaya alheran shi suke? Malaman musulunci sun rubuta, sun ruwaito duk abin da ya shafi manzon Allah, sai da malamai suka ruwaito. Don haka ba laifin malamai ne magabata ba, laifin 'yan baya ne. It is the crime of the later generation. Laifin waɗannan al'umma ta baya shi yasa yau duniya bata san manzon Allah ba. Amma a tara mutane, a zo a gabatar musu da lecture, a sa title lecture ɗin "The Man Muhammad", "The Man Muhammad". Kawai a kira lecture haka, a yi caption ɗinta haka, "Mutumin nan Muhammad. Who is he? What are his conduct and characters? What are his attitudes and behaviors?" A zo a yi defining waɗannan columns guda shida, ana fassara su, kowa zai san annabi waye shi. A nan Kongo yau shekara kusan 25, Center for Islamic Legal Studies, wani malami yana lecture. Arna ne da musulmi a cikin lecture theater ɗin ana lecture civil law. Misali ya kai misali, sai ya rinka bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arne ne ɗan Cross Rivers. Za a tashi lecture sai ihu ya miƙe ya ce, "I am Muhammad." Arne ne a nan Kongo Center for Islamic Legal Studies. Lecture ce malami munasaba ta kai ya kawo tarihin annabi minti 10, minti 15. Arne ne da ya ji ya ɗumu ka miƙe ya ce, "Class, I am Muhammad." Ba fa musulunta ba, amma har ya ce shi ne Muhammad. Da kuke tunani?
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Bismillah, Sheikh Tahir Umar Suleiman.
To, Mustapha Fuad, idan ka saurari jawabin da marigayi Albani Zaria ya yi, za ka samu yana cewa hatta musulmai ma sun yi laifi ga manzan Allah. Ya ce, ai ya kamata ne a dinga shirya tarurruka akan manzan Allah ɗin, ana bayanin wane ne manzan Allah. Abin da ya sa shi bai san cewa ana shiryawa ba, saboda baya maulidi. A wuraren maulidi ne muke bayanin wane ne manzan Allah. Waɗanda ya rage su dinga shirya wannan abin da ya faɗa su ne ‘yan uwansa waɗanda ba su yin maulidi. Amma kuma sun fara shirya taruka ɗin dai akan sahabbai. Muna fatan nan gaba su shirya na Ahlul Baiti, su kuma shirya na manzan Allah. Domin hatta su waɗannan sahabbai da yake suke ta kawowa, idan ba su bi Ahlul Baiti ba, su ma sun ɓata. Haka in ji annabi, haka manzan Allah ya faɗa. Akwai hadisi wanda ake kira da hadisul haud.
Afwan, akwai hadisi wanda ake kira da hadisu Saqlain. A hadisu Saqlain, hadisi ne ingantacce tacacce wanda dukkanin musulmai suka yi ittifaki a kansa, wanda manzan Allah yake cewa taraktu fikum thaqalain, a wata riwaya taraktu fikum khalifatain, na bar muku nauyaya biyu, a wata riwaya na bar muku halifofi guda biyu, ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada, matuƙar kuka yi riko da su biyun ba za ku ɓace ba har abada a bayana. Kitaballah, littafin Allah, wa itrati ahla baiti, da tsatso na ahlul baiti na. To kenan manzon Allah tunda ya ce ya bar mana abin da in mun yi riko da su ba za mu ɓace ba har abada a bayansa, kenan mafhumul mukhalafa shine idan ba mu yi riko da su ba a bayansa za mu ɓata. Sannan wannan hadisi lokacin manzo yana gaya wa sahabbai ne, yake ce taraktu fikum, na bar a cikinku abin da ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abada. Kenan wannan hadisi zai fara ɗabbaƙuwa ne a kan sahabbai kafin wasunsu. Don haka a nan ne muke cewa tun da sahabbai suka samu aka musu mako,
Kibla FM.
To ga waɗanda in kuma sahabban ma ba su yi riko da su ba sun ɓata, in ji annabi. To min babil aula su ma a musu makon ahlul baiti. Kuma daga baya a daɗa haurawa sama sai a yi makon manza Allah. Idan ba su yi haka ba sai mu ce ba'ukum tajurru wa ba'un nasi la tajur. Ba'un ɗinsu idan ta zo tana ɗaukan wasali ƙasa, amma idan wani ya zo da ba'un ɗinsa sai ta ɗauki wasali sama kenan, haka suke nufi. To wannan ba adalci ba ne. Yana da kyau ya zamo cewa mu fahimci me ake kira da bid'a. Idan ka ce dukkan abin da annabi bai yi ba ne bid'a, to gaya mun ɗan sunna yanzu a duniya. Za ka ga wayannan mutane suna tafsiri na Alƙur'ani a watan Ramadan, alhali manzan Allah bai yi ba. In ka ce mun a watan Ramadan Jibril yana zuwa ya samu manzan Allah su karanta Ƙur'ani, sai in ce maka karantawa suke, takara suke, ba wai suna yin tafsir ba ne. Amma su wayannan tafsiri suke yi, za ga ga alarama ga mai fassarawa. Kun fi manzan Allah iya wa'azi ne? Manzan Allah ya yi ne? Sahabbai sun yi ne? Tabi'ai sun yi ne? Idan ka ce mu da muke maulidi manzo da sahabbai da tabi'ai ba su yi ba, mun fi su son annabi ne? Sai mu ce maka ku da kuke wancan tafsir ɗin kun fi sahabbai da tabi'ai son alkur'ani ne? Saboda haka abin da nake so in fitar a nan, Mustapha, shine wasu mutane ne suka mai da kansu 'yan sandan addini. Menene aikin ɗan sanda? Ladabtar da mutum. Yau idan ya ga dama, in ya ga ka tsuguna, Ka gaida mahaifinka, sai ce bid'a ne. Amma gobe-gobe idan suka je suka haɗu da wani gwamna, za ka ga gwiwansa yana ƙasa. A nan kan ta zama sunna. Sannan za ka ga shugabanninsu, 'yan agaji suna sara mai wa'annan shugabannin. Annabi an sara masa? Sahabbai an sara musu? Tabi'ai an sara musu? To me yasa kuke in kun ce duk abin da annabi bai yi ba ne bid'a, to yanzu kuma wayannan kuna yi? Saboda haka idan ka bincika, Mustapha Fuad, za ka taras cewa ba wai duk abin da annabi bai yi ba ne bid'a. Idan aka ce duk abin da annabi bai yi ba ne bid'a, to babu ɗan sunna a duniya. Kenan kowa wuta zai shiga. Abin da ake nufi da bid'a shine abin da ya rasa tushe da asasi daga ayoyin Ƙur'ani da hadisai. Misali da zan baka a nan shine, ni na sha jin malaman ƙungiyar Izala suna fassara hujja da dalilinsu na kafa ƙungiyarsu da cewa Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. A samu wasu mutane daga cikin ku su tashi suna umarni da abu mai kyau, suna hani ga abin da bai da kyau. Sai suka ce bisa dogaro da wannan aya ta sa muka ƙirƙiro ƙungiyarmu. To in har za ku iya dogaro da aya wurin ƙirƙiro ƙungiya, to mu me laifinmu don mun dogara da aya wurin yin bikin manzan Allah? Ba aya ne Allah yake cewa amma bi ni'imati rabbika fa haddith ba? Idan Allah ya maka wata baiwa ta wani ni'ima,
Kibla FM.
to ka fito ka bayyana kuma ka nuna murna a kai. Shi yasa in Allah ya ba mu ‘ya'ya muke walima. Shi yasa idan muka yi aure muke walima. Shi yasa idan mutum ya kammala wani matsayi na karatu yake walima. To shin wa'annan abubuwan da na jero sun kai manzan Allah ne? Duka ba su kai ba. Saboda haka in sun wa'annan abubuwan sun cancanci a musu walima, to manzan Allah shi ya fi cancanta. Saboda haka Mustapha Fuad, waɗannan su ne dalilai waɗanda muke kawo ma waɗannan 'yan sandan addini. Na ce 'yan sandan addini ne ba wai don mu muka mai da su 'yan sandan ba, su suka mai da kansu. Amma abin da suke yin Allah ya hana. A ina Allah ya hana? In ka duba za ka ji suna nuna su na gari ne, su mutanen kirki ne, alhali Allah yana ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku dinga zuwa kuna tsarkake kanku, Allah shi ya fi sanin wanda ya fi tsoronsa. Sannan za su ce abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, Allah ya hana. Allah yana cewa wala taqulu bima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah ya ce kada ku dinga sifanta cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, don ku yi ƙarya ma Allah.
Waɗanda suke yin haka ba za su rabauta ba. Saboda haka shi yasa na ce su 'yan sandan addini ne, ba kuma mu muka ce su zamo mana 'yan sanda ba. Su suka zaɓi su zamo 'yan sandan addini, in sun ga dama su hukunta ka, in sun ga dama su ƙyale ka. Sai dai akwai wani nau'in faɗa da Allah ke yi mana, shine cewa idan suka yi zafi a kan abu, suka nuna ɓata ne, sai Allah ya zo ya jarabce su, su kuma su zo su yi irinsa. Yanzu misali, sun ƙi yin rana ɗaya na manzo, sun zo sun yi mako guda na sahabbai. Abinda kuma muke faɗa a wurin maulidin shi suke yi. Ɗaya ɗaya kenan, kun ga ana Allah ya kama su. Da farkon fitowansu za ka ji suna cewa shan rubutu da ɗaura guru da laya bid'a ne, haramun ne. Amma yanzu da kansu suke cewa a'a, idan aya ɗin, idan laya ɗin ta aya ce, ba laifi, sannan shan rubutu ba laifi ba ne. To kun ga wannan sai mu ce Allah ne yake mana wannan faɗan. Sannan da suke cewa tsuguno haramun ne. Shin Mustapha, a cikin sallah akwai tsuguno? Babu tsuguno. Abinda suke so ka yin a cikin sallah akwai shi. Idan ka zo suna so ne ka tsaya a tsaye ka gaida iyayenka, ko? A cikin sallah ba tsayuwa ne, Mustapha?
Akwai.
A cikin sallah akwai tsayuwa. Me ya bambanta tsayuwan gaida iyaye da kuma tsayuwan sallah? Shine niyya, Mustapha. Lokacin da kake gaida iyayenka kayi niyan gaishe su ne. Lokacin da kake tsaye a cikin sallah kuma kayi niyan sallah ne. Amma ba don haka ba, mu ma da muna so mu musu iskali sai mu ce tsayuwa haramun ne, tunda akwai tsayuwa a cikin sallah. To amma mu ba za mu musu haka ba. Za mu ce musu ne su ji tsoron Allah. Addinin nan na Allah ne. Idan sun fahimta shikenan, in kuma ba su fahimta ba, to su je su koyi addini a wurin da ya dace. Saboda haka Mustapha, ba tare da na ja lokaci ba, a wa'annan point point da na kawo nake so in tsaya a babin misali. Insha Allahu nan gaba kuma za mu zo mu ɗora. Saboda haka in akwai tambayoyi sai a buɗe layi.
Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh wato Tahir Umar Suleiman na Bauchi, Nigeria, shi ke tare da mu. Sheikh ya je point by point ya yi magana. Abinda ya kara bari wannan tattaunawa ya yi easy to understand shine Sheikh ya kawo wasu clips wanda yake ya use as a reference da kuma evidence, ya nuna kamar wa'annan double standard nan ana cikin yi. Sheikh ya ce wai kaga sun ce abu bai da kyau, amma da su sun soma yi shi zamo yana da kyau. Wai akwai matsala wurin nan. Wai inda abin bai da kyau ne ba sai lokacin da kagan matsalan shine, Sheikh. Yanzu wake halatta abin, wake haramta shi? Tun da kai ba da lokacin da waɗanda suke yi, wannan tambaya ne da mutane adilai sun yi, mutane na yin wani abu, sai kuka ce abin bai da kyau, sai kuka ce musulunci ya ki a yi wannan abin. To lokacin na sai ku kawo wani hadisi da aya ku zo ku ce hujjan ku kenan. To amma lokacin da ku kuka soma yin ya zama halali na, an sauko da wani sabon hadisi ko aya ne wanda ya share wancan nan. Kaga wannan ya kamata gane.
A babu.
To in dai babu, kagan son zuciya kenan za ce. Son zuciya kenan, son rai.
Sosai.
Ka gani, a wurin na kwantar da hankali nan fahimce ka. Da na so in disagree da kai fa, Sheikh, da kake maganan, ina da wani tambaya ne da ina ga kamar zan girgiza ka da shi. Amma da ka aje magana ka kare.
Ba matsala.
Da ka kare bayanin ka kawo wannan audio ka buga, she bayani tambaya nan she zama useless, she na janye. To ka gani, na janye kawai domin ka yi bayani kuma ka gwada gashi abin kuma ana yi. Suguna ana gaida iyaye a ce kaza ne. Kaga wani lokaci an samu wani bawan Allah, shine Minister for Communication daga Nigeria, wanda kan shi Dr. Isa Ali Pantami. Shi wannan bawan Allah, initially from the past, mun samu labari wai yana da wannan opposition base, yana da opposition kaka saya ka suguna ma wato iyaye. Amma daga baya kuma an same shi ya kai ziyara wurin Sheikh, wurin wato kamar mahaifiyan shi ne ko wani ne ko Sheikh Dahiru Usman Bauchi mai ya je suguna wuri. Aka ce a'a, abin kun ce bai da kyau, amma gashi na ce wasu suka ce wai siyasa ne, ya zo suguna ne domin samu vote, in ji wasu kenan. Wai dole wannan wurin nan abin ya zamo halali. Wayanda kuke sauraron mu, phone lines yana na buɗe, kana da wani tambaya ne za ka kira ka zo ka yi mika tambayar na Sheikh ya muna bayani. Amma kafin kiran ya shigo, ka yi magana wato Sayyidina Ali, Imamu Ali. Shi wannan bawan Allah nan, kaga sahabi ne kuma Ahlul Baiti ne, bi ma'ana gidan manzon Allah ne, jinin shi ne. Shi yasa wannan lokaci, tun lokacin da aka ce sahabbai da an kawo sunan shi cikin kasan kamar gangan makamin shi ya fi ɗaya. Jinin manzon Allah ne kuma sahabi shi ne. Sai kai wani magana, gashi nan Sheikh Albani ya ce wai Imamu Ali da Umar da wani hakan gane wai suna yawon shaye-shayen giya. In suka sha giya sai su zo suna wato suna ta barna cikin gari. Ta wannan maganan da ya faɗi nan, gaskiya an gaya muna wai kafin zuwan musulunci sahabbai an yi ababai da yake bai kamata ba. Mun sha jin wannan wazi. Wai sun yi shaye-shaye, sun yi kaza, sun yi kaza, amma wanda musulunci ya zo sai suka daina yi. To amma sai ka tuna ma mutane Saidina Ali, ka ce manzan Allah ya rene shi tun yana ƙarami, tun yana ƙarami wurin shi yake.
Sosai.
To yanzu wani lokaci yake zuwan shaye-shaye giyan ne zo gidan manzan Allah, giya kuma ka sha jikinka yana wari ne, jikinka na warin giyan.
Sosai.
To manzan Allah ya zo gida kuma ya zo, manzan Allah bai taba, kaga wurin nan akwai question mark, yana gwada kamar wannan maganan nan ba gaskiya ba ne. Saidina Ali wato bai yiwa. Kaga wasu sun ce wai Brother Fuad yana discrimination nan ga domin ya ce Saidina Ali nashi nan ba gaskiya ba ne. Za su ce shi na yarda kamar na Saidina Umar da wancan gaskiya ne, za su yi wannan tunani. To ga amsa na, kar su je su yawo su ce wai na discriminate. Abin da yasa na ce na Saidina Ali, maganan cewa yana yawo yana shan giyan nan karya ne. Abin da yasa dalili na shine hujjan da ka kafa ka ce manzan Allah ya rene shi, manzan Allah ya teaching shi. To manzan Allah bai teaching ka ya rene ka kuma ka je ka zama mashayin giya. It's impossible. Bai yi, bai yi.
It's impossible.
Domin mun tuna wani malami ya yi magana ya ce wai mutum, in kana da wato a halin kirki, mutanen da za ka rene su duka ya kamata su zama mutanen kirki. Ka gani? To yanzu ya mutumin kirki kamar manzo Allah kuma zai rene wani yaro ya girma sai ya zama kuma mashayi? Kaga impossible, impossible. Kira da ke kan line, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. Na ba mu jin ka dan wa, ma ga alama kiran na nan. Ka doki kiran nan domin ba mu da lokaci da yawa. Salamu alaikum. To mun drop, ya sake kira. Machine ya sake kira. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Tahir, gabanin ka ci gaba ka yi sauran magana. Na'am. Muna ji.
To, Mr. Fuad, abin ƙari akan abin da ka faɗa shine akwai hadisi ko in ce asari Daga Abdullahi bin Abbas.
Na'am.
Yake cewa ma anzalallahu ya ayyuhal lazina amanu illa aliyan amiruha wa sharifuha. Allah bai taɓa ce ya ayyuhal lazina amanu a cikin Qur'ani ba. Sai Imam Ali ya zamo a cikin ayyuhal lazina amanu shine shugaba kuma mafi ɗaukaka a cikin.
Na'am.
Sai ci gaba da cewa walaqad ataballahu ashaba Muhammadin. Allah ya zargi sahabban annabi. Walam yazkur aliyan illa bil khair. A yayin da kuma ba a taɓa ambaton Imam Ali ba sai da alheri. Wato abin da yake nufi, Abdullahi bin Abbas yake nufi, wasu daga cikin sahabban akan ambace su a ce sun yi kaza, bai kamata ku yi kaza ba, kamar a ce wasu sun zo suna ɗaga murya sama ga annabi da muryarsu sama ga annabi, kamar cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wadda ta sauka akan Khalifa Abubakar da Umar. To shi Imam Ali ba a taɓa zarginsa da wani abu ba. Duk abin da aya za ta zo a kansa, alheri a kansa take faɗi. To inda ya sha giya ko ka san aya za ta zo ta zarge shi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, shi maganar haram a ɗaya wancan maganar, kamar maganar maulidi da na yi da sauransu. Mustapha, in ka lura da Allah ya tashi haramta giya, da Allah ya tashi haramta caca, aya ne ya zo su kutum ya ce innamal khamr wal maisir. Allah ya ambata cewa da giya da caca, sai Allah ya ce wannan rijisun ne min amali shaitan. Fajtanibuhu, ku nisance shi. To da Allah, shin akwai wata aya da Allah ya saukar akan haramcin maulidi? Idan babu wata aya, me yasa Allah bai saukar da aya don haramcin maulidi ba, ya saukar da aya don haramcin giya, don haramcin caca, don haramcin zina? Ya manta kuma sai ya manta kenan bai haramta maulidi ba, sai aka bari wa 'yan sandan zamani su ne su za su zo su haramta maulidi. To wannan dai shine a taƙaice.
Sheikh Suleiman, ga wani tambayar da nake so maka, tarihin nan haka yake ko ba haka yake ba? Ina so in clear kaina. Ka ga dazu na ce Sayyidina Ali bai yiwa, bai make sense a ce wai mashayin giya ne ya ja sha giya. Na ce bai make sense. Na ba da dalilai. Na ce domin manzan Allah ya rene shi, shi ya rene shi. To ga tarihi, wani ya ce na Sayyidina Umar, me yasa wurin nan ban so in ce kamar shi kuma bai taba sha ba. Kaga an ba mu wani tarihi aka ce Sayyidina Umar da kanshi ya saya kan mambar ya ce shi da shi babban mashayin giya ne. Ya kuma gwada kaman baban shi.
Eh, wannan sosai.
An yi haka? Na'am. Haka nan ne.
A cikin riwayoyi na ahli sunna an rawaito cewa a kansa ne ayar nan ta sauka, afala tantahun, shin ba za ku daina shan giyar ba? Sai ce to intahaina intahaina. Mun bari mun bari. Kenan farkon hani bai hannu ba, sai ci gaba da sha. Ba fa ni ne na faɗa ba, a riwaya ce. Kuma a cikin riwayan still na ahlus sunna aka ce akwai lokacin da wani ya je ya sha abu da ya ajiye, sai wancan ɗin ya bugu, sai ya hukunta shi. Sai ce to ai ni na sha daga abin da kake sha ne.
Sai ce to ba don haka na hukunta ka ba, na hukunta ka ne don buguwa da kai. Ina son wani ya zo ya ce ƙarya ne gobe, sai in kawo masa wuri a cikin littafi na ahalin sunna, ba kuma na Shi'a ba.
To Sheikh, da wayan kuke sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu a wannan lokaci Sheikh Tahir Umar Suleiman daga Bauchi, Nigeria. Sheikh Suleiman, wato muka duba kamar yadda sahabbai an san su sun suka yi abu ba su in ka suna faɗi wani domin ya zamo example. Kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗi, kaga yana faɗi wani ya nuna ma mutane kaman ga asali yanda yake da, har Allah ya wanke shi ya sake shi ya zo zamo wannan bawan Allah da yake sahabin manzon Allah yau. Shi yasa yana inspire mutane ne su kuma su san kamar Allah ya sa. Yanzu an taba samun koda lokaci ɗaya da Sayyidina Ali kuma ya ce shi kuma da shi kuma mashayin giya ne, kamar yadda aka samu Sayyidina Umar shi ya testify? Domin in akwai shi ne sha an taba samu lokacin da shi da kanshi ya admit wannan ko ba?
A'a, ba a taba samu ba, wato kaman confessing kenan.
Eh, domin ya confess domin ya inspire
Bai taba cewa, bai taba confess cewa wai ya sha giya ba.
Interesting. Shi da kan bai taɓa faɗi haka nan ba. Na'am. Kuma kaga
Bai taba faɗa cewa da mun yi kaza ba. Domin Allah ne ya faɗa cewa ya tsarkake su tsarkakewa.
Na'am.
Inna ma yuridu Allahu, abinda Allah yake nufi, li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, shine ya tafiyar muku da dauɗa ya ku Ahlul Baiti.
Na'am.
Wa yutahhirakum, ya tsarkake ku, tathiran, tsarkakewa.
Masha Allah.
Saboda haka wannan tsarki da Allah ya musu tsarki ne akan aikata dukkan laifi da zunubi.
Interesting. Ga wani
Saboda haka wannan shine bai taɓa aikata wani mummunan abu ba.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ya suna, daga nake kira?
Shehu Musa Fa'adu, barka da warhaka, sunana Hassan Umar Aljabbari daga Kano.
To, dan wa Malam Hassan daga Kano, muna ce maka welcome to Kibla FM. Sheikh Tahir kuma yana sauraron ka. Mutan duniya na ji.
Barka da ƙoƙari, ina yi wa shehin malami na Shehi Tahir Suleiman Bauchi barka da warhaka, kuma ina yi masa barka da shigowa Kibla FM.
Yana amsawa, yana godiya.
To ina amsawa Malam Aljabbari.
Ina ta mararin a ce irin su Sheikh Malam Suleiman Tahir Bauchi a ce su dinga ɗan kawo mana ziyara Kibla FM, domin irin su Sheikh Malam Suleiman ba sa zuwa gaya.
Karka damu, an muku alkawari.
Nasu akwai ayoyi da hadisai da tarihi manya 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 a cikin zuciyarsu.
Gaskiya
To kaga idan suna koma gefe suna barin mu da wanda suke zuwa gaya, kaga zai zamto cewa mu muna suna bari muna ta cin tuwon gaya.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Laifin Mustapha ne, duk ranar da ya gayyace ni zan zo.
Masha Allah. Na muna jin ka dawa Malam Hassan.
To alhamdulillah, na je ana tattauna akan Maulana Imamu Ali karamallahu wajahahu. To wannan babban bawan Allah, babban sahabin Annabi wanda babu kamar sa kakaf a cikin sahabban Annabi, Imamu Ali kenan. A wayannan za kamar yadda na ji Imamu Ali bai taɓa shan giya ba, wannan haka yake. Amma za ka ga irin su Ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya ya yi rubutu a cikin littafinsa Minhajul Sunna, wanda mu muka canza masa suna cewa Minhajul Biɗa, cewa Imamu Ali wai ɗan giya ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, da maganganu dai haka na rashin albarka ga matarsa Az-Zahra alaiha salam, kai har ta kai ma ga surukarsa Nana Khadija, kai har ta kai ma Ibn Taymiyya bai ƙyale annabin ba da karan kansa. To kaga duk wa'annan maganganu ne wanda ya kamata a ce irin su a Sheikh Malam Suleiman su ringa zuwa Kibla FM, domin ba sa shigowa gaya, sun riga sun shirya tsatsaf.
To, in suka shigo za su yi matuƙar wayar da al'umma kai. Yanzu akwai wani asharari da nake ji an turo shi a cikin wani group, yake faɗa, yake daure wa zuciyarsa, yake gaya wa Imamu Ali maganganu na rashin albarka. Yake sun fitar da Imamu Ali cewa, kamar ni in yi misali da kaina, don ba zan iya gaya ma Imamu Ali, yake cewa ni munafiki ne a zuciyata akwai.
Na taba jin wannan maganan nan, na taba jin wannan maganan nan, abin ban mamaki, abin ban tsoro.
Abin ban mamaki, musulmi. Haka zalika zaka ji shi ma wancan Jalo Jalingo, Mustapha Adu, yana maganar cewa ka aro kalmar nawasib. Mustapha Adu, ka san menene ma'anar kalmar nawasib kuwa?
Yi muna bayanin mu ji.
Ma'anar kalmar
Oh no.
Makiya Imamu Ali, makiya 'ya'yan gidan Annabi fa.
Su kenan.
Fa nasibawa fa. Idan na yi kuskure, ga shehi na nan, Shehi Malam Suleiman.
Eh, haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wai haka ne.
Su ne fa makiya fa, su ne makiya fa, makiya fa 'ya'yan gidan Annabi. Amma fa saboda Jalo a sharari ne, ba shi da kunya, ya ce ka aro kalmar nawasib ka nemi Imamu Ali da ire-iren suka tsitsine musu saboda ba su da albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ka yi ko misali za ka yi ma, in dai ba misalin alheri mai kyau ba ne, ya za ka zo da sahabin manzan Allah Sayyidina Ali ka yi wannan ma misali da shi? Wurin ma ka gani ba excuse, wurin nan gaskiya ba excuse, ko da misali ne.
Ba excuse, Mustapha Adu, ba excuse.
To.
Sahabin Annabi, sirikin Annabi, kanan Annabi, Annabi ya rere shi, wanda Annabi ya rena.
Wurin nake so ma Sheikh wani tambaya. Ah, call ya drop. Sheikh, ina so maka tambayan nan. Shin akwai wani shakka ɓangarorin nan, ɓangaren Shi'a, ɓangaren wato Izala da sauran ɓangarorin, akwai wani jayayya, gaddama cewa kaman kila ba manzan Allah ya rene wato Sayyidina Ali ba? Akwai wannan jayayya ko dai babu? An yarda da magana ko dai akwai ɓangaren da ba yarda ba? Na'am.
Wai cewa Imam Ali
manzan Allah ya rene shi, gurin shi ya tashi.
A babu, ba wanda yake kokonton haka.
Subhana, kowane ɓangaren musulma an yarda kan haka.
Sam, ba wanda yake kokonto.
To da yarda haka ne
Mustapha, akwai wani abu da mutane suke da shi.
Na'am.
Normally idan ka zo kana magana cewa akwai wasu sahabbai da suka yi kaza, suka aikata kaza, suka aikata kaza, sai a ce maka kana so ne ka ce Annabi bai iya renon sahabbansa ba? To shikenan, mu kuma yanzu a nan sai mu ce muku duk renon da Annabi ya yi ma wani sahabi, ba wadda ya raine shi kamar yadda ya raini Imam Ali. Domin ta kai ga Imam Ali yana cewa ni ne nake bin manzan Allah a baya a baya kamar yadda ɗan akuya ke bin mahaifiyarsa. Ina wannan bauta da manzan Allah yake zuwa a kogon Hira?
No.
Tare da Imam Ali yake zuwa. Hatta kai ga yana ce ma Imam Ali, ya Ali, anta tasma'u ma asma wa tara ma ara, walakin naka lasta bi nabi. Ya Ali, abinda na ke gani a wannan kogon Hira kana gani, abinda nake ji kana ji, amma bambancin mu ni annabi ne, kai ba annabi bane. So saboda haka maganar cewa wai manzan Allah ya raini Imam Ali sanannen abu ne, ba mai kokonto, ba mai shakka a kai.
Unbelievable.
Saboda haka dangane da
inda aka bai wannan maganar nan ba gaskiya bane.
Sannan kaga Ibnu Taymiyyah nan da kake gani, ba wai maganar shan giyan Imam Ali ba. Ya ce imanin Imam Ali ma Bai cika ba saboda wato imaninsa akwai question mark. Musuluncinsa akwai question mark cewa me? Saboda ya musulunta ne yana yaro. Mu kuma abin da muke gaya ma Ibnu Taymiyya, Imam Ali ba musulunta ya ba. Imam Ali ya tashi a musulunci ne. Saboda yaro yake ɗan shekara 8.
Na'am.
Aka ɗauko shi. Saboda haka maganar cewa Islamus sabi, kamar yadda yake faɗa, wato musuluncin yaro, ya so ya soki Imam Ali ne, ya manta da a cikin sahabban akwai ƙananun yara. Me yasa ya tarkizi akan musuluncin Imam Ali, alhali a cikin wasu sahabban ma akwai yara ƙananu wadda suka musulunta? Ai manzo Allah ya girmi Anas to. To me yasa bai shakkan musuluncin Anas ba?
Na'am.
Sai ya shakka akan musuluncin Imam Ali. Nan gaba duk za mu zo za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla, saboda mu ba zai yiwu mu musu ƙarya ba.
Awesome.
Duk abin da ba mu san akwai shi ba, ba za mu faɗa ba, saboda mun sani cewa haramun ne hakan.
Ya wani kira nan.
So ala ayyi halin.
Na'am.
Su
Na'am. Sheikh wato Tahir Umar Suleiman, Bauchi, Nigeria, shi ke tare da wani Kibla FM. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, radiyallahu anka.
Amin, amin. Wa ke tare da mu?
Sunana Muhammad Lamin Salis Jos daga Abuja, Nigeria.
Sheikh Lamin, murna muke jin muryanka. Sheikh Tahir Umar Suleiman yana jinka da mutan duniya. Bismillah.
To na babban
Ina gaida ɗan uwana Malam Lamin, kuma makwabcina.
Makwabcina ne.
Masha Allah.
Barka da zuwa.
Yana fashi ma haka ya faɗi.
Da gaske ne.
Masha Allah. Yana gudi, yana amsawa.
Alhamdulillah. Na'am, wannan is a very interesting topic.
Na amsawa.
Wato na tsinkayi maganar malam na cewa ya kawo maganar Ibn Taymiyyah akan musuluncin Imam Ali. To shi Abu Huraira ya karyata Ibn Taymiyyah. Kuma Abu Huraira ya ce bayan Allah ya halicci Annabi Adamu, sai Annabi Adamu ya ga wasu haske guda biyar suna yi wa Allah ibada ruka'an wasu sujjadan. Sai ya tambayi Allah, hal khalaqta ahadan min qabli bi tinin, ka halicci wani kafina ne da tabo? Yace ya ga wasu guda biyar a cikin surarsa suna ta ibada. Sai Allah ya ce bai halicci wani da tabo kafin Annabi Adamu. Sai Annabi Adamu ya ce da Allah, to ai na ga guda biyar a haske, su waye? Sai ce waɗannan biyar ɗin dan su na yi ka, sunana daga sunana na nema musu suna, ana Mahmudu wa hadha Muhammadun, ana la'ali wa hadha Aliyun, haka Allah ya ce, wa ana Fatiru wa hadhihi Fatimatu, har aka je zuwa ƙarshe.
Fatima.
To kaga maganar musulunci, su ai imani da musulunci suka zo da imani ma suka zo kafin ma.
Sosai.
In kwa za a yi maganar musuluncin yara, to har manzon Allah ya bar duniya, a ruwayar da ta inganta, Anas dan Malik bai fi shekarun yaro da zai dinga yawo a anguwa ba wando ba ne. Haka su Jabir ibn Abdullahi al-Ansari duka yara yara ne. To abin da nake so duniya ta fahimta shine, duk wanda ka ji yana taɓa Imamu Ali, wallahi tallahi billahi ba Imamu Ali ke so ya taɓa ba, Annabi yake son ya taɓa. Saboda
Manzon Allah ya yi gaskiya. Man sabba Ali faqad sabba.
Wa ana minhu, da ni da Ali duka ɗaya ne. Ali daga ni yake, ni daga Ali nake. To a lokacin da kake son taɓa Ali alaihi salam, wa kake taɓawa? Tunda Annabi ya ce da shi da Ali duka ɗaya ne.
Manzon Allah.
Ko a ayar mubahalan nan, Allah ya ce ku fito da ‘ya'yanku, su fito da nasu ‘ya'yan. Ai manzon Allah sai ya ɗauko Imamu Hassan da Imamu Husaini alaihi assalam. Ku fito da matanku, mu fito da matanmu. Manzon Allah sai ya fito da Nana Fatimatu salamullahi alaiha ita kadai, ya ce ta za ta representing ɗin nisa'ana. Waye zai representing kanmu, anfusana? Sai ya ce Imamu Ali alaihi salam shine zai representing ɗin anfusana, mu ɗin nan. To a duk lokacin da ka ji wani yana taɓa darajar Imamu Ali, wallahi annabi yake son ya taɓa. Ba zai iya zuwa kan annabi ba ne direct, to bari ya taɓa imami.
Abin ban mamaki.
Saboda menene bambanci? Sosai ma kuwa. Annabi ya ce da Imami Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nabiyyun ba'di. Kai position ɗinka a guri na kamar yin position ɗin Annabi Haruna ne gurin Annabi Musa. Sai dai ba wani annabi bayana. To sai ka duba ka ga yaya Annabi Haruna.
Oh, networking Sheikh ya sake kira ya zo karkare maganan nan. Kaga na yi dariya wani lokaci na kuma ce abin ban mamaki. Sheikh Tahir, abin da ya sa na faɗi haka nan. Wani bawan Allah ne wani kwanaki ya yi bakar magana na zagin Saidina Ali. Wato, in na ce na zagin shi, ba wai ya yi magana ne da ya kama da zagi ba, ya zage shi ne. Ka fahimce ni? Ba wai ya yi magana kaman zagi ba. Ya zage shi ne. Muka ce kaman kai, dan wanga, wanda kake maganan nan ka san me shi? Na tuna ina magana da shi. Na ce mishi kaman, ka san kaman wanda ka taban nan, na farko, kani manzo Allah ne, sahabin shi ne. Ina tambaya, ka san kanin shi ne kuma sahabin shi ne? Wai ya sani. Ka san kuma surukin shi ne? Wai ya sani. Shi na ce ka gan titles sun ga duka, ba ka gan duka masu na ban tsoro ne. Inda yake kai da kanka kai wurin nan ka san kaman wannan ba ƙaramin mutum ba ne. A ce maka kanin manzon Allah, in-law shi, jinin shi, wanda da aka ce manzon Allah ya fito da mutanen da yake sun fi mishi kowa gidan shi da ya fito da su, ga Imamu Ali, ga Sayyida Fatima, ga Sayyidina Hassan, ga Sayyidina Hussein, ya presenting su to the world, ya ce kaman in karya yake yin cikin wannan sako na musulunci, Allah ya kace-kace da su, in gaskiya ne kuma Allah ya karya makiya. Ka san yi wannan duka wai eh. Duka bai bar ka gane darajar wannan bawan Allah ba. She ya ce cikin zagin da yake yi, wai akwai sauran asiran Imamu Ali, ababen da yake da za su faɗi da dama a kan shi, amma malumman su ne ke hana su. To kaga nan abin yana da ban tsoro, kaji ko? Yana da ban tsoro kaman wani irin malumma suka baku wannan karatu na zagin Sayyidina Ali. Don nan ka ce su sun sani, amma suna kwanta muku da hankali kaku tada fitina. To nan kaga kamar yana gwada kaman ana gwada ma wasu wannan abin ne, ana gwada musu. Domin ka ce wasu sani. To kaga wannan mutumin da muka buga da shi. Na'am Sheikh, muna ji.
Wato ina so daga baya zan yi karatu akan wannan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa Imam Ali.
Na'am.
Cewa akwai wani dagina na al'umma a kanka. Wato akwai wata ƙiyayya da gaba da al'umma suke yi da kai. Manzo Allah ya gaya masa. Ka san lokacin da aka sari Imam Ali, da aka kai labari ƙasar Sham, Siriya kenan a lokacin. Sai aka kai labarin cewa an shahadantar da Imam Ali. Sai suka tambaya a ina aka shahadantar da shi, sai aka ce a masallaci. Sai suka ce yana sallah ne? Wato an je an yaɗa musu cewa Imam Ali ya bar musulunci baya sallah.
Ya salam. Kai. Oh no.
Wanda shi an haife shi ne a ɗakin Allah. Ya yi shahada ne a ɗakin Allah. To amma yau ana tambaya shin yana sallah?
Unbelievable.
Wadda Allah ya shaidi sallansa.
Innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Allah ya shaidi sallar Imam Ali. To amma wasu suna tambaya, shin yana sallah ne? Saboda an je an yaɗa farfaganda cewa ai ya bar musuluncin gaba ɗaya.
Unbelievable.
So wannan shine Imam Ali. Kuma shine wanda sahabbai suke cewa kunna na ariful munafiqina ala ahdi rasulillah bi bughdihim Ali. Muna gane munafukai zamanin manzo ne ta hanyar gaba da Imam Ali.
Wannan haka nan ne.
Wato Mustapha, in aka haifi yaro ya fara magana, in aka tambaye shi ya ce, aka ce kana son Ali? In ya ce baya son sa, to ana iya gano wannan yaron munafiki ne.
Ya dangerous yaron da.
Wannan manzo ne yake faɗa la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq. Ba mai son ka sai mumini, ba mai kin ka sai munafiki ya Ali. To amma za ka ji ana zagin shi, ana cin mutuncinsa, ba abin da ba a faɗa a kansa.
Ni gaskiya wani lokaci da aka ce ana zagi Imamu Ali, na ce karya ne, ni na karyata, na ce karya ne. Ba yi wannan abin nan, ana dai so a kawo wani gadama ne, shi a zo a ce wasu suna zagin shi. Domin da lokacin ni ban taba ji ba, ka fahimce ni ko sai ban taba ji ba. Amma sai ana nan ana nan sai na ji da na ji abin, na yi magana da mai shin da daga baya sai ce mini wai ya yi fushi ne, sai ya fafadi wannan magana. Sai na ce subhanallah, kai kana kai fushi.
To banda wannan akwai wanda bai yi fushi ba, ai akwai Dr. Jalo Jalingo.
Na'am.
Shi cewa yi idan ɗan shi'a ya zo gaban ka ya zagi sahabi Abubakar, kai kuma kai aron kalman
na
Nasibawa. Ka san su waye Nasibawa? Nasibawa su ne mutanen da suke ganin Imam Ali kafiri ne.
Unbelievable.
Suna ganin ya kamata a kashe shi. To wai kai aron kalmar su na kafirta Imam Ali. Na zagin Imam Ali. Kuma wai a haka shi yana daga cikin masu kara sahabbai kuma.
Ah, ko Imam Ali nan ba sahabi ba ne.
Ce masa yadda za a gane akwai siyasa.
Na'am.
Ba su taɓa ce masa don me yasa kai haka ba har yau. Saboda haka in ka ji suna ce wani na zagin sahabi, ba gaskiya ba ne, suna faɗa ne kawai.
Ai kaga akwai wani abin da ya kamata mutane a gane shai. Wani abin da ya kamata mutane su gane shine in wani na magana irin wannan zagin Saidina Ali direct, sai ka gan ka ji kana gana yi, amma sai su baka tsoro, su ce in ka ce bai dace a yaka nan ba, sai su maka rubutu ta kasa wai kai babban shiya ne yanzu suka gane. Ka gani, a matsalan ka ne kawai ka ce kada haka.
ya Ma wani abu.
Na'am. Na'am.
Zagin sahabbai haramun ne kuma bai da kyau.
Haka ne.
To shi kuma zagin Imam Ali daidai yake da zagin Annabi. Ya zo a hadisi wadda Ummu Salama take cewa ma wani sahabi, ayusabbu Rasulullahi fikum? Ashe a cikin ku za a samu masu zagin Annabi? Kala subhanallah, sai ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ko ma'azallah, Allah ya tsare. Sai ta ce ba na ji kuna zagin Ali ba? Alhali manzon Allah ya ce man sabba Ali faqad sabbani. Wadda di ya zagi Ali ni ya zaga. Saboda haka kafin Dr. Jalo Jalingo ya fito ya zagi manzon Allah kai tsaye, ai ya zage shi indirectly ta hanyar zagin Imam Ali.
Ƙarshe bai masa ba, shine ya fito ya zagi iyayen Annabi, ya ce ‘yan wuta ne, ya ce ma ya yi littafi.
Kai, kai, kai.
So kaga wannan al'amari ne wanda yake tabbatacce, abin a fili yake, sai dai wanda kawai yake so ya ɓata da gangan, shikenan.
Gaskiya babu alkhairi cikin wato taba mutuncin Saidina Ali, babu alkhairi cikin sam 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 sam. Babu ya zai zama alkhairi wanda yake shi kaga wato greatness in Saidina Ali ya gwada abin da muka faɗi, kai magana kan tun farko, ka nuna cewa kamar shi wanda ya rene shi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wurin shi ya girma, annun shi, shi ya ba shi tarbiyya, mutumin kirki ne ba irin shi. Sayyidina Ali kuma ya samu wannan qualities da yake mutumin kirki ya rene shi. Aka tashi wurin kuma Sayyidina Ali kuma da yake ya zama mutumin kirki, she kuma haifai ayan kirki suka zama jikoki kuma na kirki. Zuriyar nan kenan, in ka duba, check, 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 duka positive, duka positive, ba wani negative from manzo Allah.
Wato akwai littafi na 'yan Tijjaniya wadda ake kira da Al-Irshadatun Rabbaniya. A ciki hatta Shehu Ahmadu Tijani ya faɗa cewa Allah ya halicci hasken manzon Allah da na Imam Ali kafin ya halicci Annabi Adam. Sai ya saka wannan hasken a tsotson Annabi Adam. Sai Allah yana fitar da wannan hasken daga wannan mahaifan zuwa wannan mahaifan har zuwa lokacin da ya zo wurin Abdulmuttalib. Da ya zo sai ya raba hasken biyu. Haske ɗaya ya je zuwa ga Abdullahi, haske ɗaya ya je zuwa ga Abu Talib. Hasken da ya je zuwa ga Abdullahi manzan Allah, hasken da ya je zuwa ga Abu Talib Imam Ali. Sai ya ce kuma daga baya wannan hasken na manzan Allah da na Imam Ali sai suka haɗu ta wurin samun Hassan da Husaini. Sai Shehu Ahmadu Tijani ya ce wahuma, don haka Hassan da Husaini nura ne min nuri rabbil alamina, haske biyu ne na daga Allah. Kaji yadda abin yake.
Hey, Kibla FM kenan, kun ji maganganu. Sheikh, wannan Sheikh Ahmad Tijani ya faɗi haka nan?
Haka ya faɗa shi Shehu Ahmad Tijani a cikin Al-Irshadatun Rabbani.
Interesting. Ban taba ji ba. First time.
To akwai shi.
Akwai magana wurin da na sa wannan.
In lokaci ya zo ko nan gaban Allah da za mu kawo kuma za mu karanta mutane su gani.
Definitely, definitely za mu shiga wurin nan domin kagan Sheikh, ga wata ta rubuto sako, wai sunanta Fatima. Fatima tana saurara daga London, United Kingdom. Shi ta ce wai tana gaishe ka kuma tana son your style of wato communication. Wai yanda kake magana tana so, ba ka taba mutuncin kowa, ba ka zagin kowa, kana fada gaskiya, wai may God bless you. Wannan bawin Allah ta rubuto wannan, kuma maganan da wannan bawin Allah ta fadan nan gaskiya haka nan ne. Wani abu ne da yake ni kuma na observe, ni kuma na observe. Domin Sheikh Suleiman a ta wani lokaci ma muna shiri kan Cable FM, shirin yayi zafi, shirin yayi zafi, amma Sheikh Suleiman ne kira kuma shi ya zo yi kamar ya zuba wani ruwa kadan, ya yi wani gyare-gyare dai yanda za a yi dai kare a masa ma wani hakan ga kaga wannan duka ni kuma na observe. Wani abu ne da yake yana ba da dama a kara cin amfanin karatun juna, a auna inda gaskiya yake sha ta doki gaskiyan da domin ni gaskiya na ga maka in mutum
Ai Mustapha, ni ina da alaka da kowa. Ni da kake gani na yanzu haka mutanen gidanmu 'yan izala ne.
Na'am.
Abokanai na 'yan ɗarika ne. To waye zan ki?
Za ka ci. Brilliant. Brilliant.
Mahaifiyata yanzu haka 'yar izala ce.
Ka gani? Kun ji ko duniya? Ina fada na ci mutunci.
So ala ayi halin mu muna duba musulunci gaba ɗaya.
Shine.
Ba muna duba wani ɓangare zuwa ko wani ɓangare ba. Ba ma ƙin kowa.
Haka ne.
Almuhimmu in mun tashi, abin da ba suka yi ba daidai ba, za mu ce abu kaza kuskure ne, da ba a yi shi ba. Amma ba zagi, ba cin mutunci.
Ba cin mutunci. Nice, nice.
To kaji yadda abin yake.
Yana da na ji daɗi ƙwarai da yanda abin ya play out. Kaga ni kamar example da ka soma magana farko, na gaya maka akwai wasu tambayoyin da na so zo mamasa maka da shi, amma ka gan da kai karatu ya wannan karatun nan ya narkar da ni tambayoyin nan. Kaga ban masa ba, na je ci gefe, na je ci gefe. Abinda ka faɗi nan na riƙe shi yanzu, ga ran da zan ji wani daban shan auna. Ka gane ko? In auna abin da na ji nan a wurinka, shan doki wancan auna, shi kenan aka ake yi. Amma ka gan inda son zuciya ne da tun da cewa ka ba da bayanin da yake ya buge niyan tambayan da na niyan na da na masa tantance, amma dai bai make sense haka nan. In muna wani lokaci muna shiri, wani ce wani a ban masa ma wani da wani tambaya ban kaza, that is one wannan situation kenan. Ina da ababen da ki kuma nike ji, nike process, ni ban masa abu. In kai da kake sauraron nan kana da wani tambaya daban, ka ga wani matsala cikin karatun nan, to kai za ka zo ka yi masa mishi kan wannan abin nan. Amma ni na wannan an buge shi, an buge, ban zuwan je masa zo na yi wannan abin. I don't do that. Qibla FM kenan. Lokacin da na samu wani saɓani kuma na make shi clear, ya so Sheikh ya warware. Amma this wannan topic ga Sheikh ya wanke maganan nan kap, ya wanke shi. Don wanda yake kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane halitta, mutumin kirki ne, ba taba yin irin shi ba. Ya kamata ka yi gudun maganan cewa kamar shi yare ne da dan kuma ya tashi kuma ya zo zama mashayin giya. Ya kamata ka yi gudun wannan maganan nan. In dai kana darajar manzan Allah, ka yi gudun wannan maganan nan. Ni ban yarda da wannan magana ba, ni ban yarda da shi ba, domin a ta jikokin abin ya bi su, balantanan na kusa-kusa kan ga ka gani tattabakunan ma ba su shiga wannan gonan ba. Shi yasa ni na reserve, na gamsu da wato karatun da Sheikh yayi, amma mun doke shi mu auna da wanda za mu ji gobe. Sheikh, ina son ka doki minti na koda 5, 6 ka summarize muna wannan presentation. Insha Allah za mu dawo da kai mu ci gaba da sauran tattaunawa. Akwai Sauda kuma ta rubuto, sisters nan su suna text wani, ita kuma fata alhairi take maka. Ga text wanda kuka rubuto gaisuwan muna gaya ma Sheikh ne, ba mu karanta each and every one of your text messages duka. Sheikh suna maka gaisuwa. Ita Saudan nan tana cikin ƙasar mun ga USA, Bronx, New York, wurin ta rubuto wannan. Shi yasa da sauran nan ka sa su cikin addu'a, suna wishing ka well. A doki minti 5, 6 a summarize muna sanna sallama. Bismillah, Sheikh.
To insha Allah. Mustapha Fuad, Dangane da maudu'in da yau muka yi bayani a kai shine mun yi magana ne akan akwai wasu mutane waɗanda suka mai da kansu kamar 'yan sanda na addini.
Na'am, Sheikh.
Wato me ma'anan 'yan sanda? Waɗanda suke hukunta sauran al'umman musulmi. Kuma ba tare da al'umman ne suka ce ku hukunta mu ba. Sai ya zamo suna abin da Larabawa ke cewa alkailu bi mikiyalai ne. Wato awu da mudu biyu. Mudun awo ɗaya babba ɗaya ƙarami. In za su saya sai su yi amfani da mudu babba. In kuma za su aunar wa mutane sai su yi amfani da mudu ƙarami. To kamar haka ne abin da suke yi. Za su ce maka misali maulidi bid'a ce. Menene maulidi? Taro da ake akan manzo. Su kuma sun zo sun yi taro akan sahabbai. Sahabbai ba su kai manzon Allah ba. To in har sahabi zai kai a yi mai taro na sati ɗaya, don me manzon Allah ba zai cancanci taron koda kwana ɗaya ba ne? To abinda muka kawo kenan da wasu misalsalai wadda a ciki hatta shi Mustapha ya kawo wasu abubuwa cewa akwai wani minista Yana daga cikin mutanen da suke ganin cewa ka tsuguna ka gaida mutum bai dace ba, amma sai aka taras shi ma yana yi. Sannan mun kawo bayani akan cewa suna zargin wasu da zagin sahabbai, alhali gashi yanzu an kama su dumu-dumu. Irin waɗannan maganganun da na kawo aka sa na Malam Albani, wallahi tallahi Mustapha, in za a sama mutum miliyan 100 ba zai iya kawo maganar da ni na faɗa irin wannan ba. Ba don wani abu ba, saboda ban yi ba. Amma an yaɗa an ce muna zagin sahabbai, ga wasu kuma wadda su da gaske suna zagin su, ba a zargin su da zagin sahabbai. To wannan duk dai yana daga cikin aikin su na 'yan sandanci. Su 'yan sanda ne na addini, sun mai da kansu 'yan sanda, wadda suka ga dama za su hukunta, wadda suka ga dama ba za su hukunta. Wadda a ƙarshe kuma mun yi bayani akan cewa cikin yardan Allah akwai wasu abubuwan da suka yi ta faɗa waɗanda yanzu daga baya sun yi taraju'i, wato sun dawo kusan ba sa kan wannan ra'ayi, kamar abin da ya shafi haramta amfani da guru da laya da shan rubutu. Yanzu yadda da suke tsanani, yanzu ba su yin tsanani a kai, saboda ilimi ya daɗa ƙaruwa, fahimta ya daɗa bayyana. To ala ayyi halin, kusan akan wannan na yi bayani, kuma insha Allah in na samu dama zan zo in ƙarasa, saboda akwai abubuwa da dama waɗanda suke zargin mu wadda ba haka ba ne. Akwai kuma abubuwan da haka ne amma ba yadda suke faɗa ɗin ba. Saboda haka a taƙaice abin da muka tattauna ba su wuce waɗannan abubuwa ɗin ba.
Awesome. Awesome.
A ƙarshe ina fatan alkhairi ga wannan shafi.
Masha Allah.
Mustapha, ina fatan Allah ya sanya alkhairi da albarka da ɗaukaka ga wannan shafi.
Amin, amin.
Sannan ina fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka nemi addu'a a gare mu da kuma waɗanda suka yi yabo na alheri gare mu.
Amin. Amin.
Muna fatan Allah ka biya mu dukkan bayinka bukatunsu na alkhairi, albarkacin manzan Allah da Ahlul Baiti.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan wuraren da ba a samun ainihin zaman lafiya, Allah ka kawo zaman lafiya.
Amin.
Dukkan wanda suke cikin tsanani, Allah ka sauwake musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Brilliant, Sheikh wato Tahir Umar Suleiman, Bauchi, Nigeria. Kibla FM muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka join mu muka have wannan discussion. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, kuma ba da jimawa ba za mu sake dawowa da wannan bawan Allah ya zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Sheikh ya je cikin karatun deep da kwanciyar hankali ya warware wannan karatun nan kamar yadda ya fada, akwai sauran karatun nan zuwa. Mun dawo ba da jimawa ba mu zo mu ci gaba. Until then, sunana Fuad Umar na ce muku salam.